Ɗauki tsakuwa, dutse ba tsakuwa ba, ana ta jifan shi, dole ya gudu domin kare lafiyan shi. A cikin wannan hali da duk wanda aka ma wannan ya kamata ya harzuka, ya fusata, Allah ya turo mai mala'ikan duwatsu, mala'ikan duwatsu wanda shi yake umartan duwatsu su yi su yi, wanda a cikin kayan aikin shi yaran da suka ɗiba suka riƙa jifan annabin Allah da shi. Ya tambayi annabin nan, me kake so a yi musu? Faɗi kawai, an ba da dama, ko me ka faɗa za a yi shi yanzu nan. Amma dan Allah ya nuna ya riga ya wanke zuciyar annabin shi daga duk wani ɓarɓashin rashin ikhlasi da duk wani al'amari na duniya, Allah kaɗai yake nufi. A wannan hali Annabi sallama bai ce a ɗauki duwatsun nan a jefe su ba, bai ce a musu ruwan duwatsu a kashe su ba, bai ce komai ba. Sai yake cewa kawai yana sa ran idan su ba su musulunta ba, ‘ya'yansu za su musulunta. Don haka ba abin da za a musu, abin da yake roƙo dai su fahimta asalin abin da ya kai shi garin tun farko, fahimtar da su. Duk da sun ɓata mai rai, bai canza mai manufa ba, saboda ƙarfin ikhlasun niyya. Shi yasa malamai suka ce in kana abu dan Allah, duk wani hargowan hanya ba zai canza ma manufanka ta asali ba. Za ka bar hargowan ne a inda yake, manufanka na nan a natse. Wa amma ma yanfa'un nas fa yamkuthu fil ard, cikin natsuwa ba wani damuwa. Annabi sallallahu alaihi bai canza wancan manufan ba, roƙo yake yi a shiryar da su dai. Shi abin da yake nema, mutanen garin dai su shiryu, su fahimci cewa shi annabi ne daga Allah, su daina bautan gumakan nan, ba sa musu amfanin komai, su imani da Allah ta hannun annabin nan Muhammad sallallahu shi shine manufan shi. Amma ba a halakar da su ba, ba a kashe su ba, ba a lalata su ba, ba a tsitsine musu ba. Ku duba darasi babba a wannan aiki da annabi mai yana koya mana. Don haka kai mai wa'azi sai ka iya raba fushinka na kai mutum da kuma asalin tsara addini. Ai sun ce mun ma jahili, don haka bari zan nuna musu su ne jahilai. A wannan ka faɗi, ka faɗi, har riga ka shiga kuma tarkon shaiɗan kuma. Yanzu manufanka shine ka nuna musu kai masani ne. To manufa ta canza, shaiɗan ya iya wasa da kai. Ai wato shaiɗan ya rasa yadda zai yi da kai shine yake nuna kai mutum ne tsayayye akan ikhlasi. Domin shaiɗan da kanshi ya ce banda bayanka masu ikhlasi su ne kaɗai ba zai iya wasa da su ba. Allah ka sa mu ciki. Don haka ku ɗauki manufan addininku da muhimmanci, kar ku riƙa biye ma hayaniyan gari. Ku dai ku tabbatar Allah ya ce, annabi ya ce, da fassarar da musulmin farko suka yi, ku tsaya da. Amma fa mukhalafa daga mutane dole ne wannan, dole ne mutane su saba mu, dole ne wannan, dole duk hikimanka sai an saba maka. Shi yasa aka ce sharadi na huɗu, as-sabru alal azafi, haƙuri akan duk cutar wanda zai faru da kai a wannan hanyar Allah. Kai haƙuri, kai haƙuri. Wannan haƙurin ibada ce, tana da wuya, tana da zafi, amma a daure. Shi yasa aya ta gaba ma za mu ji an gaya mana ne mu nemi taimakon Allah bis sabri was sala, saboda haƙurin nan dole ne kawai. In ba haƙuri ba za ka iya nasara, rayuwar ma ba za ta yiwu ba. To da kake son neman aure, kake son aure misali, ba kai haƙuri ba har ka kai ga matar, to kai wannan kai kake so kenan. Don haka ka iya daurewa, dukkan abin da zai faru za ka daure. A je a har haɗo bayanai, a je a kai masurukan, a ce ai wannan in kun ba shi auren nan kaza ba zai iya ciyar da ita ba, wannan in kun ba shi auren kaza yanzu haka akwai mai bin shi bashin kaza da kaza, in kun ba shi auren wannan mutumin fa yana da wata sana'a da ba a gane mai ba ma me yake yi, wannan in kun ba shi auren nan fa ta yiwu ba yarku ta zamo kaza, ta duka irin wannan ajiya ɓata. Ɗaya ɗaya ne a nan yankin namu auren da za a neme shi lafiya lau a gama shi lafiya lau, ba a sami irin wannan ba. Amma a hakan Dauriya za ka yi, ana ɓata ka, ana sukan ka, ana ka dai daure kai dai sai ka kai ga abin da kake so. Ga mata kawai ta duniya nan, ka iya haƙuri da dauriya, ka iya haƙuri da dauriya, ko ita akan kanta ma ta ɗan ƙyamace ka, ta haƙuri da dauriya har ka kai ga shawo kanta. Kamar yadda dai nake nufi, ana nufin neman aure a nan ƙasar na yau da kullum, ba yana nufin cewa shari'a ta ce a haka ba ne. Da kyaututtuka da menene da aika saƙo da zantuka masu daɗi, wai da tunanin dai har ka kai ga abin da kake so. To ga saƙon Allah, me yasa ka kasa dauriyan? Ja'ala fitnatan nasi ka azabillah. Daga an yi maka abu ɗaya sai ka ce kai, lalura ta sa dole in bar wannan, dole in canza saƙon, dole in bar ma hanyar, dole in bar tafarkin, dole in daina faɗi, dole in janye, dole in kaza. To kaga tun asali dama ba dan Allah ba ne, ko kuma an yi zaton dan Allah ne, da Allah ya kawo jaraba sai a gane ba dan shi ba ne. Dan haka dole ne mai wa'azi ya sabur, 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 sabur. Wannan kanshi aqida ce, manhaji ne na Ahlus sunna, su iya sabur ɗin. Da wannan aka ce duk mai haƙuri kan abubuwan da shugabanni ke mana. Da wannan aka ce annabi sassan ke faɗi ma, ya ce ko sun buge ka a baya, sun ƙwace dukiyarka, annabi ya ce fasbir. Kaga wannan abu ne sai ka kai zuciya nesa. An buge ka, an ƙwace ma dukiya, ba za ka je ka bazama cikin jarida kai ta rubutu, ka bazama cikin rediyo kai ta tsinuwa, ba a buƙatar wannan. Tun da aka ce ka yi haƙuri, Allah ya san me zai faru gobe da jibi da gata. Kai haƙurin. Wa in tattaqu wa tasbiru la yadurrukum kaiduhum shay'a. Ƙa'ida ce, in kun yi haƙuri, kun ji tsoron Allah, duk kaidi da makirci ba zai cutar da ku ba, Allah zai danne. To amma mun kasa haƙurin, sai mu fito mu zage-zage a rediyo, mu fito mu rubuce-rubuce, mu fito mu hayaniya. To sai Allah ya ƙyale mu da dabarar mu, mu je mu ta hayaniyan mu, kila za mu yi nasara. Sai a ban mu nan cikin ɗimuwa kamar yadda ake. Shi yasa idan mun yi haƙuri, mun bi dokokin Allah, mun tambayi malamai rabbaniyun wanda suke na gaskiya, malaman Allah wanda suka tsaya kan gaskiya, ba neman duniya ba, ba neman mukami ba, ba cimma wata manufa ba, to da izinin Allah za mu kai ga nasarar da ake nema. Kamar yadda malam mai ahlar ya siffanta mana su wannan, wa yas'alul ulama, malamai da zai tambaya, masu bin sunnan annabi sallallahu alaihi masu hazzara bin hanyar shedan, malamin da yake da wannan siffa, in Allah so sai a kai ga nasara. Amma irin yadda ake rayuwa yau, kowa malamin kanshi ne, kowa zai bugi ƙirji ya hukunci, ya faɗa abin da yake so, kuma ba isa a ce wannan ba daidai ya faɗa ba, an zagi ne. To wannan rayuwa ba inda za ta kai mu, sai dai fanjam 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 muke yi. Shine rayuwar da ake yi yau, wanda dole ne mu dawo ma asali alkur'ani da sunna da fassarar musulmi farko a kowace matsala. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. To wannan ka'ida ce, in muka tsare insha Allah za mu samu biyan buƙata. Allah muke roƙo ya datar da mu da haka. To wannan aya da yi ta'muruna an-nasa bil birri, da wannan ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun, duka malam yake gaya mana sharaɗi na rayuwa. Amma ba lallai ba ne domin kai baka tsare ba to ba za ka yi wa'azi ba. A'a, ka rage asara ne, domin idan kai baka yi abin da ya dace ba sai kuma kana wa'azin abin da ya dace, to an samu ɗaya an faɗi ɗaya ne. Amma idan ya zamo kai baka yi abin da ya dace ba, da haka sai ka ce ba za ka yi wa'azi ba, to an rasa biyu, biyu duka babu. Amma idan ka yi abin da ya dace kuma sai ka faɗi abin da ya dace, to an samu biyun duka. To da wannan sai malamai suka ce ba dalili ba ne a wannan ayan cewa wai domin kai ba kai abin da ya dace ba to ba za ka hana ba, don ka gana laifi. In ka gana laifi dai ka hana, domin a rage asara. A cikin biyu ka samu ɗaya, cikin wancan laifin nashi daban, ka yi laifi ɗaya ka kuma yi dace, ka dace a wuri ɗaya, to ana sa ran nan gaba kuma ƙila za ka hannu.
Amma da nashi laifin shi ma da azaban, tun da mun ji ranar alkiyama Annabi sallallahu ya ga wasu da ake yanke musu laifin bakinsu da almakashin cikin wuta. Ya tambayi mala'ika Jibril, waɗannan fa? Ya ce khutaba'u ummati, masu wa'azin al'ummanka ne, masu wa'azin al'ummanka ne ake yanke musu leɓen nan. In aka yanke a sake a dawo musu da leɓe, in aka yanke aka yanke sai kuma a sake dawo musu da leɓe, sai a sake yankewa. Allah ya tsare mu. Domin ya ƙuluna ma la ya falu, abinda suke bari daban, aikinsu daban, da wannan ake ta musu wannan azaba. Wani hadisin dukkaninsu ingantattu, shi kuma yake gaya mana ga wannan, shi kuma cikin shi ne na aka kafe a ƙasa kamar a fashe, yana kwance wuri ɗaya yana ta juyawa kamar yadda ka san dabba jaki na yin wannan birgima a cikin kura. ‘Yan wuta za su tattaru su tsayu a kan shi suna cewa, wane, ashe ba kai ba ne mai ce mana kaza? Kuma yau ya aka ganka a nan wannan wuri, wannan hali? Amsan da zai ba su, in ji Annabi sallama, shine ai idan na ce muku ni ba na yi, idan na ce muku ni ba na yi, na ce ku yi amma ni kuma ba na yi, ko na ce ku bari amma ni kuma ban bari ba. Haka zai ba su amsa. Domin rana ce da dole ka faɗi gaskiya. Yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum. Za a rufe bakuna, hannaye da kafafuwa ma sai sun yi magana. In kai ƙarya ma za su tona su faɗi gaskiya. Wani hadisin na daban kuma muka ji cewa mai faɗin ma mutane daidai amma shi bai yi, kamar fitilla ce ta ƙwai, tana ƙona kanta kuma tana haskaka ma mutane wuri, amma ita ta yi baƙi wuluk, amma kuma kowa ya shigo ɗakin zai ga haske, amma ita baƙa wuluk. To haka mai wa'azi da yake saɓawa yake. Kuma mai wa'azin nan karka ɗauka sai wanda ya tara ilimi. Kai dai ba ka san ana sallah biyar a rana ba, kuma wajibi dole duk musulmi sai ya sallah, to ka zama malami akan wannan matsalar. Dole ka gaya ma 'ya'yanka da matanka da makwabtanka, dole ka gaya musu su ma su yi sallah. Don haka kowa ya shiga ciki. Idan kai baka sallar su suna yi, ko kuma kai ka gaya musu amma kai baka yi, to maganar nan ta zo kanka. Don haka kar mu yaudari kanmu mu ce a'a, wannan fa duk wa'azin na malamai ne ban da mu, wa'azin na malamai ne ban da mu, har da mu. Dukkan musulmi akwai ilimin daruri wanda ya sani dole. Kowane mutum musulmi ya san ba a ƙarya, ƙarya haramun. Kowane mutum, da ƙananansu da manyansu, duk musulmi ya san wannan. Ya san ba a shan giya, ya san ba a zina. Wannan ilimi ne na daruri da kowane musulmi ya sani, da malami da jahili, da mace da namiji, da tsoho da matashi, da yaro da babba, da malami da wani, kowa da kowa ya san hukuncin nan haka yake. Shine ake ce mishi wato al'ilmu daruri. Don haka irin waɗannan ilimomin kai ma hujja ne a kanka, dole ka tsare kuma ka gaya mutane su tsare. Shine dai malam yake cewa ba fa sharaɗi ba ne domin kai baka tsare ba kuma ba za ka faɗa ba, don kar a yi biyu babu. Shine malam yake cewa a'a, ka tsare. Walaysa fil ayati anna al insana idza lam yaqum bima amara bihi annahu yatruku al amr bil ma'ruf. Wai mutum da min shi bai tsayu akan wannan ba sai ya daina wa'azi, wa nahyi anil munkar, ko ya daina hana mutane laifi, li annaha dallat ala tawbih bin nisba ila al wajibaini. Domin wannan aya ta yi nuni ne akan zargi ne kawai, zargi ga waɗannan wajiban biyu idan baka yin su, kai kuma aikin ka yi babbanta, umarni da kyakkyawan aiki da hani kan mugun aiki. Wa illa fa min al ma'lum anna ala al insani wajibai. Kowa ya san cewa wajibin nan guda biyu, umarni da kyakkyawan aiki da hani kan mugun aiki, dole ne akan mutum. Wato na farko shine amru ghairihi wa nahyihi, umartan wani shi da hannun wani shi, hannu wani ka umarci wani da aiki. Wa amru nafsihi wa nahyiha, ko kuma mutum wa nahyihima, ko mutum na wa nahyiha, wa amru nafsihi wa nahyiha, ko kuma mutum ya umarci kanshi, umurtan kai ko umurtan waninka.
Ko hana kai ko hana waninka. Fatarku.